Baba Suda, Sarkin Labari. Ta daɗe tana ninke samari da sunan wai ita sabuwar budurwa ce fil, bayan kuma ashe yarinyar bazawara ce har da ɗanta guda ɗaya.
Ko mai aure bai taɓa tare ni ba sai saurayi, kuma da a cikinsu ba wanda isan ni na taɓa yin aure, kuma ni ma ba wanda na taɓa gayawa.
Shi kuwa wani sai da ma aka tara manyan shehunan malamai a jami'a, sannan aka ba shi lambar girmamawa saboda tsabar busa hayaƙi.
Har award aka bani na shan sigari, Grade Commander of the Order of the NTC.
A hannu guda kuma sun yi hannun riga.
Sosai kuwa, kuma wani ne gabas, ya ce yamma, ai ƙwarai kuwa.
Shi kuwa wani mai busa hayaƙin tun daga cikin gida ya fara ɗaukar darasi.
Gani na yaro ya ɗauko tsinken kwakwa yana dodanawa yana yin yanda babansa yake yi.
Wani matashi ɗan gayu har da dogon gemunsa ya zo yana cigiyar kansa da kansa.
Dan Allah, in Allah ya sa kun ji wannan murya ta Anna, ku taimaka mu.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun labaran har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Amma gabanin mu nutsa can cikin shirin, bari mu kamo tushen shirin namu na Mande ɗin da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar masu kwasar bahaya a nan Kano mai taken Gidan Kowa da Akwai za ta samar da sabbin dabarun aikin kwasar masai a Kano. Shugaban ƙungiyar Alhaji Auwalu Wada Garba ne ya sanar da hakan a lokacin da suka gudanar da taron ƙarawa juna sani wanda ƙungiyar Water Aid da ma'aikatar muhallin jiha suka shirya ga masu kwasar masai. Malamin addinin musuluncin nan da ke nan Kano, Malam Nura Sale Jajaye, ya ce matayen da suke zargin mazajensu suna aikata haramun ne kuma babbar illa ce a musulunci. Malam Nura Jajaye ya bayyana haka ne cikin shirin Wannan Rayuwa na nan gidan rediyon Dala FM. Kotun Magistrate mai lamba 58 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aminu Gabari ta sake zama akan shari'ar da take yi tsakanin gwamnatin Kano da ɗan sarauniya. A zaman kotun na yau, masu gabatar da ƙara sun roƙi kotun da karya beli saboda ya yi rubutu a shafinsa na Facebook. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda malamai suka yi huɗubar ɗage auren kwanaki kaɗan kafin azumi.
Gaskiya gara a ɗaga sai bayan sallah, in ji Firdausu Sumaila. Aure gab da azumi akwai ganganci, a saƙon Ibrahim Liman. A gaskiya ba zan iya ɗagawa ba saboda lokacin ne ya zo a haka, a saƙon Munzala Alkanawi. A haƙura bayan sallah ya fi alkhairi, a saƙon Shamsuddin. Samari ya kamata a dinga bari idan an gama azumi sai a ɗaura, in ji saƙon Maryam ‘yar Inna. Auren kusa da azumi shi ma ibada ne, in ji saƙon Sumayya Mai Rurum. A gaskiya aure gab da Ramadan bai kamata ba, saboda ba kowa ne zai iya kare haƙƙin Allah ba, in ji saƙon Aisha Abdulrahman. Ni a gani na ba laifi ba ne in dai za su iya yin haƙuri, a saƙon ɗan Bala na Ƙundu Tsakuwa.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yanda samari suka koka kan yanda yaran zawarawa suke ninke su gaba a baya da sunan ‘yan mata ne su, musamman ma idan mai ɗan ƙaramin jiki ce, su gani suna so har ma su taya a matsayin sabuwar budurwa wadda ko auren fari ba te ba, ita kuma sai kawai ta sallama musu, kuma wani abin takaicin ma shi ne, za ta yi musu sallamin ne akan farashi irin na budurwa, domin dai tun daga kan kyauta ko shofin har ma da kalaman soyayyar idan ya tashi mata irin na budurwar zai yi. Ita kuma te ta karɓa abinta tana ƙara ɗan matse jiki da noƙe murya wai ita yarinya ce. Sai bayan tafiya ce nisa ya shiga har iya wuya sannan wataƙila ya gano bayan an riga an sha shi basilla.
Kamar yadda ta faru a kan wani sabon saurayi farin shiga, inda ya gamu da wata yarinyar bazawarar ya ganta ‘'yar taras da ɗan jiki wai bebi ce, har ma yana tayawa wai shi ya ga sabuwar budurwa ashe har tana da ɗa.
Ban fahimci cewar bazawara ce ba, ta yi haihuwa guda ɗaya. Dalilin da ya sa har na fahimci hakan, ta taɓa yin aure, akwai wani yaro na wajenta, wannan yaro ne ya tabbatar min da haka.
To ya kai ka san ɗanta ne?
A lokacin da muke tare ya zo wajenta yake kiranta da suna momi momi momi, sai nake tambayar ta wannan fa ɗan wane ne, sai ya ce ba ɗanta ne ba. Sai ga wata ƙawarta ta zo a wannan lokacin, sai take cewa a yau kuma yaron ki ne ya zo wajenki. To shine dalilin da ya sa har na gane cewa wannan ɗanta ne kuma ta taɓa yin aure.
Kai amma fa gaskiya ɗan bazawara ya jiƙa aiki, ko da dai ƙawarta ce jagora, wataƙila ita ba ‘'yar hannu ba ce ba ta layin kifa wa samarin kwando, a siyar musu da kayan gwanjo da sunan sabo, saboda sun sha wanki an kuma goge sa an saka su a leda. Ko da dai ita kuma wata da ta ƙware a harkar, har sai da ma aka yi auren sannan saurayin ya gane, haka wata ƙawarta ta gaya wa Nafisa.
Komai da komai ya mata na budurwa, wata budurwan ma ba za ta samu irin kayan da aka yi mata ba. Sai da aka kai ta an yi auren, to sai kuma tsogon gwamnin mutane dai yan unguwa dai haka aka ringa tsogon gwami, to har ya zo ma ya sake ta, yanzu ta fito da ciki.
To Nafisan dai ta yi ƙoƙarin jin ta bakin yarinyar bazawarar sakan ɗin sabuwar, ko kuma ma a ce ta koma sakan ɗin tuwaris ba sakan ɗin sabuwa ba yanzu, tun da dai ta aura sau biyu kenan, amma sai maganar da ita ta gagara, ko da dai ta samu wasu masu irin halinta.
Ko mai aure bai taɓa tare ni ba sai saurayi, kuma da a jikinsu ba wanda isan ni na taɓa yin aure, kuma ni ma ba wanda na taɓa gayawa. Dan ko ƙanne na ƴan mata ba a tare su kamar inda ake tare ni.
Amma su samarin da suke biyo ki ba sa ganewa?
Ba sa ganewa kwata-kwata, ba su taɓa ganewa ba, kuma ni ma ba wanda na taɓa gayawa.
'Yan matan ci na nake ci, babu wani wanda wai zai zo ya ce mun wai ni bazawara ce, ni dai ban gan shi ba. Duk wanda suke zuwa sai dai in kin san tsegumin 'yan unguwa su ne masu zuwa su ce musu ni bazawara ce, amma duk da haka in Allah ya kawo saurayin zan aura.
Haba ke kuwa yarinyar bazawara a ya haka, a sai da tsoho a farashin sabo? Domin dai ko a mahangar addinin Musulunci ma, Malam Aminu Kidir ya ce ha'inci ne bazawara ta je wa saurayi a budurwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta wani mutum idan zai kulla wata ma'amala da wani mutum ya ɓoye mar wani abu da zai iya kasancewa aibu ne a wannan abun da za a bawa wancan ɗin. Misali, mutum ya zo auren mace budurwa ta taɓa aure sai ta ɓoye mashi, kaga wannan aibu ne. Abu na biyu, malamai na mazhaba sun yi maganganu. Mazhaban Malikiya suka ce yana da zaɓi idan yana tunanin budurwa ce je ga budurwa ce, yana da zaɓi ya yadda a yi auren ko a warware auren.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dako. To a nan kuma wani ne da ya kwashe shekaru sama da 30 yana busa hayaƙi, ya soki lamirin ‘'yan tabar da shaye-shaye, masu cewa wai idan mutum ya fara baya iya denawa, inda ya ce ba wani nan kawai dai mutum bai ga damar ya daina ɗin ba, domin kuwa shi duk da daɗewar tasa lokaci guda ya daina. Bayan kuma ma saboda tsabar busa hayaƙinsa har sai da aka tara manyan shehunan malamai a jami'a, sannan aka ba shi lambar girmamawa saboda tsabar busa hayaƙin.
Har award aka bani na shan sigari, Grade Commander of the Order of the NTC. Wallahi.
Tun duniya tana kwance.
Ibn Sina ba gidaje. Sunana Alhaji Muhammad Hadi Barwa, ni sananne ne a garin nan. Duk wanda ya fito ba Government Secondary School kafin ta zama science, na gama 1977, ya san da akan shan sigari. Ina university, har award aka bani na shan sigari, Grade Commander of the Order of the NTC. Duk wanda ya ABU Zaria a Congo ya san an bani wannan award din su, ya san Hadi Barwa kuma akan shan sigari.
Guda biyar kake kunna a lokaci ɗaya ko kuma a yawan shanta ne yasa?
Ba za ka taɓa yana ba sigari ba. Ina tashi ita nake fara sha wallahi. Sinki sinki nake siya. Kai akwai fan 1000 ƙwaya ɗaya sai na fasa sana sai sigari.
Da kyau, amma a rashin kyau.
Ah, to a rashin kyau mana, domin dai shi ma duk da ya ci awad ɗin a shan sigarin yanzu fa ya bar ta sun yi hannun riga sun raba hanya.
Sosai kuwa, kuma wani ne gabas ita ce yamma. Ai ƙwarai kuwa, a lokaci guda na tambayi kaina, wai shin sigarin nan me amfanin ta? Nake da kai wallahi na je sha, na kakkare ta ƙarfi guda. Wallahi har yanzu ban kuma shan sigari ba saboda shekara 25. Saboda haka ina gaya maka duk wanda yake wani shaye-shaye ko sigari ko wiwi ko allura ko kamso ko wani waye, in ka ga ya ce bai daina ba, wallahi bai ga damar daina ba. Da masu busa hayaki da duk wanda ya shaye shaye wanda zai kusa da mutum hankali, ina da illa ba kankanuwa ba. Kuma ko baka da kuɗin siya, wallahi sai ka sata ka siya. Dan duk wanda zai allurai da shaye shaye, to wallahi zai zama barawo.
Inna lillahi wa
Wannan ka gaya kowa, tare suke tafiya, dan juma ne dan jimmai. Ya ne rage ba samari da Allah za su yi kansu faɗa. Wannan shaye shaye ba abin arziki bane.
Babu riba a harkar ki.
Wallahi babu, babu sai masifa. To kai abin da yake kai shine kai wa kanka tsawa, ka hana kanka tun asuba na gudu, tun kana da kuruce. Yanzu duk inda na shiga kowa sai zai ce min kaka, ba ma baba ba. Da har yanzu ina sha, ya kake ganin a ce kamar ni yanzu a ganin da sigari ina busa? Ai ka san na ji kunya, girma ya faɗi.
To shi kuwa wani mai busa hayaƙin tun daga cikin gida ma ya fara ɗaukan darasi.
Gani na yaro ya ɗauko tsinken kwakwa yana dodanawa yana yin yanda babansa yake yi.
To wai ƙwace tsinken kai ka kashe ka ce masa idena ba kyau?
Ita uwar yaron ita ce ta gani, ta biyo shi ya gudo wajena, ni kuma da na gani da ta kashe tsinken, ni kuma sai na kauda kaina, ina gani tana dan dukansa, amma sai na nuna ni ban gani ba, ban ma san me aka yi ba, amma da ta zo tana gaya min ni kuma na gani, amma dan kada in gani na san ba shi da kyau abin ya dama. Kuma ga yan baya yaro ƙarami zai ga ana sha yayi ta sha'awar ta, riba ce riba ce, to wanda yake cikin ta ma ƙoƙari yake ya gudu ya daina shanta.
To gani ga wane dai aka ce ya ishiwa na tsoron Allah. Za mu je ga rahoton wani matashi ɗan gayu har da dogon gemunsa, wanda ya zo yana cigiyar kansa da kansa. An kai shi almajirci Maiduguri tun yana ɗan mitsitsi, malamin ya rinƙa gasa shi ya tsere, kuma daga nan sai ya faɗa hannun makafi har ƙasar waje.
To sakamakon dukan da malamin ya mun ne na gudu na bar wajen karatu. A garin yawo na haɗu da wasu makafi suka ɗauke ni. Na zama musu jagora, muna yawo gari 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 da su. Har Allah ya kai ni hannun wani azzalumin makaho. Makahon nan ya mun asiri ya zaunar da ni. Ban tashi farfadowa ba sai bayan mutuwan wannan makahon nan. To a lokacin da ya mutu shine na ƙudurci niyyan cewa zan je zan nemo iyayena. Shine yanzu na zo garin Kano neman su. Dan Allah in Allah ya sa kun ji wannan murya ta Anna, ku taimaka mu. Sunan mahaifiyata Amina ne abin da na riƙe a bakina, babana kuma Sani ne abin da na riƙe.
To da yake dai tashar tamu ta Dala tana da shafukan sada zumunta, mun kuma fara sa hoton bidiyon matashin a shafin namu tun da sanyin safiya yana ta jawabin. Don haka sai ga ’yan uwansa sun gani sun garzayo a su kwane, ciki har da wani wansa shi ma kuma mai gemun suna kama. Wanda ya ce da aka ga bai dawo ba shi ma sai aka tura shi karatun Allahn can Maiduguri, saboda wai ko ya samu ya binciko shi.
Na je har Maiduguri na yi shekara 4 a can, kuma makarantar da ya sauka nan na sauka. Malamin nasa na tayar mai da hankali iya ƙoƙari na ake an nema an nema an rasa Allah. Ni ma ƙarshe sai barin makarantar nai na gudu na tafi na yawon neman sa, na iya ƙoƙari na ban gan shi ba sai na dawo Kano. Lokacin ni ma gaskiya ba wani wayan ne da ni ba.
Yanzu kuma gashi duk gemu ya cika.
Gaskiya ne.
To ai shi ma da kasin bari ai ba kuka gane shi.
A jini ba ƙarya bane ba, ai duk inda jinin ka yake kana ganin su za ka gane, kuma muna da shaidar fashin goshi, shi ma kuma yana da fashin goshin.
To da yake dai Allah ya sa ba a yi jifan gafiyar taɓaidi ba dubbiyin sun makale shi ɗan uwan ya dawo, don haka ana haifar wani ɗan jariri a gidansu.
Sai babarsa ta ce kawai sai a sa sunansa an maye gurbinsa, ashe zai dawo.
Eh, sosai ba.
Ya aka yi?
Sai aka ce ana tunanin ko yana raye ka a sa sunan yayansu da ya rasu.
Gashi na ga yayi gemu da yawa kuma za ki iya gane shi.
Sosai ba, Allah ba zan manta shi ba.
Ke gashi yanzu har ya manta sunanki ma yana faɗar me yake
ce Amina ice. Ni kuma suna na Marka ake ce min, suna na kuma Rukayya.
To sun faɗin kuma ga ma yadda haɗuwar ta kasance.
Ni kawai ni na tafke shi. Ni na riƙe shi gam, sai kawai kallo na ike shi.
To guduwa zai sake yi?
Na sani, ya ce zai karɓo wayar zama, na ce ka bashi tafi shi kaɗai.
Kina tsoron zai sake ɓata ne? Wai yanzu gashi ya dawo, yanzu sabon allo za a sake sai masa da ƙatuwar akwati ya koma ya.
Ai ba ni ce ba da wannan, ni ma dole aka yi mu.
A yaushe ɗin?
A lokacin da aka kai shi.
Au, ba a san ranki ya tafi ba.
Na ba san raina ba ne, kakarsa ce, baban mahaifinsa.
Su ne da ra'ayin wancan tafiya karatu almajiri.
Su ne, su ne.
To yanzu za a koma ɗin ko kuma dai a nan sauran ƙofar gida zai yi karatu?
Karatu duk inda kake za ka yi shi, za ka yi shi.
Ina nan gani gas saboda ji nake abin har yanzu kamar a mafarki nake ji.
To duk da cewa ƙaddara ta riga ta riga duk wani fata kamar yadda ake faɗa, to amma a hannu guda kuma ai ana faɗar gani ga wane ya ishi na tsoron Allah. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba amin, za mu je wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin ficewar ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2019, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta. Abba Gida Gida ya bayyana ficewarsa a ranar Lahadi yayin wani taro da ya shirya a mazaɓarsa ta Ɗiso da ke ƙaramar hukumar Gwale. Ya ce, ba za mu ci gaba da jure wulaƙanci da jam'iyyar PDP take mana ba. Sun jima suna wulaƙanta jagoran Kwankwasiya duk da halarci da ya yi musu. Ya ƙara da cewa mun ɗauka PDP za ta ɗauki darasi ta nuna wa al'ummar Kano da suka fito suka zaɓe ta a shekarar 2019 ƙauna, amma sam sai wulaƙanci da zalunci. Mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa gaskiya jam'iyyar NNPP tana ɗaukan mutanen kirki fa. To akwai kallo dai, wasu kuma na cewa takarar za a bashi a can kenan. Labarinmu na gaba kuma shine wanda uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Muhammad Buhari ta wallafa a shafinta na Facebook, ta yi kira ga 'yan Najeriya da su dage wajen yi wa ƙasa addu'a, ta kuma sanya addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'mal nasir, wanda ke nufin miƙa wuya ga Ubangiji tare da neman ɗaukinsa. Wannan abu ya ja hankali sosai. Mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to fa wani abu ne ya faru kenan, ki dan faɗa mana saboda mu san ta yadda za mu kamo addu'ar tamu. Wasu kuma na cewa Allah ya kawo ɗauki. Mutane sama da 12,000 ne suka bibi wannan labarin. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda wani ɗan jihar Borno da 'yar Zamfara suka lashe musabakar Alkur'ani ta ƙasa. Ɗan jihar Borno ya lashe gasar izu 60 ta ƙasa da aka kammala a Bauchi, kuma ya samu kyautar naira miliyan 3. Haka zalika ita ma Haulat Aminu ta lashe wannan kyautar ta naira miliyan 3. Mutane na ta wallafa hotunan su suna tofa albarkacin bakin su akai suna cewa ina ma a ce na samu wannan yarinyar da na aura. Wasu kuma na Allah ya ƙara ɗaukaka. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu sauke tukunyar dahuwar shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Sabo, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.